Suwaye daga cikin 'yan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka musulunta da kuma wanda ba su musulunta ba? Daga cikin 'yan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai uwan mahaifinsa ko ƙanin mahaifinsa, wanda suka musulunta akwai guda, wanda ba su musulunta ba akwai guda biyu, su ne akwai Abu Lahab da kuma Abu Ɗalib. To su ne wanda ba su musulunta ba daga cikin 'yan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ɗalib sunansa Abdu Manaf, shi kuma Abu Lahab sunansa Abdul Uzza. To ba su musulunta ba har suka bar duniya. Waɗannan suna daga cikin a'amam ɗin manzon Allah, ma'ana 'yan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin su kuma wanda suka musulunta su biyu, su ne guda biyu, akwai Hamza, akwai Abbas. Sannan Ibn Hajar yake cewa Abi Lahab ana masa alkunya ne da Abu Lahab saboda ɗansa Lahab, yana da wani ɗa da ake ce masa Lahab, ko kuma saboda a tsananin da yake na abin da ake ce masa ɗan wannan a jan abin da yake na goshinsa, to sai ake kiransa da wannan Abu Lahab ɗin. Ko dai saboda wancan ɗan nasa Lahab ake kiransa da wannan Abu Lahab, ko kuma da wancan ma'anar. Tambaya ta tara, su waye mata, ma'ana daga cikin mata wanda suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai Suwaibatul Aslamiyya, ita ce bararrar baiwa ta Abi Lahab, baiwar Abi Lahab ce, sai ‘yanta ta, sai ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Halimatu Sa'adiyya, lokacin da ta ɗauke shi ta tafi da shi zuwa wannan ƙauyen nasu cikin garin mutanenta, ta tsaya, ma'ana ya zauna a wajen Halimatu Sa'adiyya shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 4, sannan ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa. Tambaya ta 10, a ina aka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ita Halimatu Sa'adiyya ta ɗauke shi kenan? To ya sunan garin da suka je, a wanne waje ne? Ta ɗauke shi ta tafi da shi ƙauyen da ake si masa Bani Sa'ad, a cikin ƙabilar Bani Sa'ad ta tafi da shi, inda ta shayar da shi ita wannan Halimatu Sa'adiyya. Tambaya ta 11, menene hikimar Larabawa da ta sa ake kai yara ƙanana a shayar da su a ƙauye? To akwai hikimomin da suka sa ake ɗaukar yaro a kai shi ƙauye don a shayar da shi a can. Na farko daga cikin hikimar da ta sa Larabawa suke kai ‘ya'yansu ƙauye a shayar da su shine ya kasance don a ƙarfafa jikin mutum, yaro ya taso a matsayin jarumi da ƙarfinsa, domin sannan kuma ya zamto an ba wa yaro tarbiyya wanda zai dogara da kansa, tarbiyyar dogaro da kai. Sannan wannan tarbiyyar dogaro da kan da za su bashi tun yana yaro, yaro ya tashi da ƙarfin zuciya da jarumta da kuma ƙarfin dogaro da kansa tun yana yaro, ya saba da wannan. Wannan shine. Sannan kuma a tabbatar da harshensa akan iya magana ta Larabci, asalin Larabci, tsantsan fiyo fiyo Larabci, to yana ƙauye. To shi yasa sai Laraba suke wannan hikima ɗin, ake kai 'ya'yansu su sha a shayar da su a ƙauye don su samu waɗannan hikimomi. Tambaya ta 12, me ya faru a wannan ƙauyen lokacin da a ƙauyen da ake kiransa a cikin Bani Sa'ad kenan, cikin ƙabilar Bani Sa'ad, wajen Nana wannan Halimatu Sa'adiya, lokacin da aka kai Annabi sallallahu alaihi, me ya faru lokacin da yake wannan a tsakanin wannan shekara 1 zuwa 4? Lokacin da akwai abin da ya faru lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a wajen Halimatu Sa'adiyya, an zo an tsaga ƙirjinsa, kamar yadda an rawaito hadisi daga Anas radiyallahu anhu yake cewa haƙiƙa mala'ika Jibrilu ya zo a lokacin da Annabi yana wasa cikin yara. Saboda haka sai je kamo ya ɗauko Annabin sallallahu alaihi wasallam, ya yi sauri sai ya tsaga ƙirjinsa, ya fito wannan daidai bana daidai zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaga, sai ya fito da wannan zuciyar tasa. Da ya fito da ita sai ya cire wani baki, wata tsoka a cikin wannan zuciyar tasa, bakar tsoka. Sai ya ce to wannan shine rabon shedan daga gare ka ya ma'aikin Allah. An cire shi kuma sai ya wanke wannan zuciyar manzon Allah da wani ruwa, ruwan Zamzam da ya zo da shi a cikin wata tasa. Sai ya maida wannan zuciyar tasa, sai ya ɗinki ya maida ita inda take. Mutane waɗannan yara da ake wasa suke wasa da manzo Allah suka ruga a guje.
Suna ta gudu, suna ta gudu, har sai da suka je wannan wajen Halimatu Sa'adiya, suka ce fa ga abin da yake faruwa can, Annabi Muhammadu hakika an kashe shi, an kashe Annabi Muhammadu, an kashe Annabi Muhammadu. Saboda haka su sun ɗauka wannan tsaga mai ƙirjin da aka yi kashe shi aka yi. To kaga hikimar da ta sa abin da ya faru kenan a wannan lokaci. Wannan hadisi Muslim ya rawaito wannan hadisi.